Addinin yake shi wannan sarkin. To sai ya ce to yanzu wannan mutum yana da wanda yake kuya kuya kuke da suke cewa mu sahabbansa ne, ma'ana ɗalibansa ne. To ina zan samu ƴan uwansa na jini? Sai aka ce to a shiga kasuwa a yi nema. Sai aka shiga kasuwa ana nema, sai aka haɗu da Abu Sufyana. Ta ji fa cewa ashe zalunci da ƙarya ba kafirci ba ne. Ma'ana ko a kafirai za ka samu masu gaskiyar magana in za su faɗa, ko a kafirai za ka samu masu adalci a mulki ko a mu'amala. Haka kuma a cikin musulmai za ka samu masu zalunci a mulki ko a mu'amala. Aka kawo Abu Sufyana, ya zo ya ga waɗannan mutane, ai ya san su, ma'ana wasu ma suna da nasaba ta jini da su, wasu suna dangantaka ta kasuwanci da komai. Yanzu me ya raba su da shi? A'a, wannan musulmai ne, shi kuma lokacin bai musulunta ba. Sai sarki Fatika yake tambayarsa, ka san wane? Ce na san shi, ai dan uwana ne, kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Menene addininsa? Yace addininsa yana kira na sada zumunta, girma iyaye, girma na gaba da baya, girma ga sunan dai haka. Yayi ta ba da musulunci da kansa, kaga kamar ya ta ba da sata amsa. To abun mamaki, shi kuma dama sai yake tambayarsa, wai sadda ya fara kira suwa suka bi shi? A lalle sadda ya fara kira mutum ɗaya ne bi shi ne Sayyidina Abubakar. Ana nan kuma yau wannan ya bi, yau wannan ya bi. Sai yake ce mishi to su wane ne mahi yawan jama'arsa? Sai yake ce talakawa ne waɗanda ba su da kuma sauransu duk mayin wata ne, almajirai. Sai sake tambayar shi, shin da awashi tana ƙaruwa ne ko tana raguwa? Sai yake ce mishi abin nashi fa ƙaruwa kawai yake yi. Shi yana ba da wannan ne akai yana tunzura sarkin domin ya ɗebo, saboda shi sarkin zai iya ba da kawai mutum 100,000, wanda an san sanin kuma mutanen Makka duka su haɗa dangin su gaba ɗaya ba za su kai 5,000 ba. Tunda an san yaƙin Badar kowa da kowa an ta in ba 'yan ƙwarori ba, amma duka ko 2,000 su kai ba. Ehe, to shi kuma na ganin in ya tunzura wancan zai iya ba da gudunmuwa sama da mutum 100,000 wanda za a zo a taru a mulki ko kuma in ce a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka yi abin da ake yi dai. To shi tun daga nan bai musulunta ba kan aikace, amma ya rubuta takarda, ya ba ma'ana takarda generation by generation, ya yi mata stamp, ya sa ta wuri mai kyau, yake ce mutum duk wanda ya gadi wannan sarautar, wannan fa takarda ce daga ma'ana annabin masu kaciya, cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An samu kaciya tun daga Annabi Ibrahim. Don haka ka riƙa ta riƙon ƙwarai, kada ka walakanta ta. In ka walakanta ta, ita ce mulkinka. To aka ce har yanzu kuwa tun kan dan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har kawo yanzu akwai daular Vatican. Saboda menene? Saboda sun riƙe wannan takardar ba su walakanta ba. Amma shi ɗayan da aka kai sarkin Faris fa, shi da aka kai mai da yake wawa, yana karantawa ya ga komai kawai sai ya yaga. Aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce da aka kai mai takarda aka ce miyai ya karanta amma sai ya yaga. Yace wai ya yaga mu takarda? Yace to mazzaqallahu mulkahu, Allah ya yaga mulkin shi. Shine muka ji wannan baitin da muke yawan kawo da shi Ibrahim yake kawa na lokacin da Salman al-Farisi ya koma. To ga ku har yanzu maganar daular Faris ko tarihi ma babu. Abinda sai aka kawo wannan, a'a, Abu Sufyana bai ɓoye shaida ba, bai ce a'a shi yana raba jama'a ba kamar da Abu Jahal yayi. Duk da cewa maƙiyinsa ne, alhaqu bima shahidat bihil a'da'u. Ma'ana gaskiya wadda maƙiyinka zai zo ya ma shaida ya ce lalle wani shi adda gaskiya, to ba a buƙata a nemo ma wani ƙari, saboda an tabbatar tun da ya faɗa to haƙiƙa wannan shaidar ta kai shaida. Sai ya yi mishi shaida, kuma ana nan dai da Allah subhanahu wataala ya ƙaddarci dai zai musulunta, sai da aka yi duk abin da a kusan shekara na 22 ko da ɗaya da wani abu, sannan Abu Sufyan ya musulunta, tunda Allah ya rige ya ƙaddarta ya cewa shi zai musulunta. To kaga wa man azalamu mimman katama shahadat, ba wanda yake zalunci irin wanda yake ɓoye shaida a gurin shi. Ka san abu haƙiƙa ka sani, ka ce ai ba za ka faɗa ba saboda wannan mutum ba ka son shi. Ko a ƙauye ne an san inda aka samu yawan shari'o'i masu iskali, irin shari'o'i na gida ko gado. Kila babanku ya ba yaron shi gona yana riƙawa har ku taso shekarun wa shekaru, shi ya bashi ne kawai don ɗaya ɗan citumu. Na san ko don da taso ƙauye ya san irin wanda ake haka. To wata rana kawai kai kuma makwabci kake, ka san haƙiƙa, ko kuma baban ma ya gaya ma. A ƙauye in ba a yanzu ba, duk abin da iyaye suka yi ba a rubutawa. Za ka ba mutum gona ya riƙe, ko ka ce ya zo ya zauna a gida, ko ka sai mai shanu ka bashi ko raƙumi.
Amma ba za ka kawo takarda a rubuta ni yo wani wani na rubuta na ba wani raƙumi na kaza ga watan kaza ya ci gaba da neman kuɗi, ko kuma ga nan gana ɗin dabbobi na ya zo ya ci gaba da riƙawa har koyo shi. A'a, to wani zai in mai abun ya rasu can wata rana in ƴan uwa suka yi magana sai a ce a'a, ai ƙarya ne, ina shaida? Wanda kowa ya sani, duk wanda taso a ƙauye a shekarun baya, ba ga da za ka zo kila kan mutum a gidajensu, ba ina ne mu ƴan matasa ba, a'a, kamar da irin su baba ga sunan. To duk gidan da aka ce kawo takardar mallakar gidan ko gonan, babu, ba a san wannan ba. Ehe, to amma ka sani sai ka a kira ka shaida ka bari tsakaninka da Allah, wannan gadon an raba? Sai ka ce a'a, kai ba a raba ba, a'a, ko kuma an raba, kuma ka san ba a raba da menene. Yanzu wancan da za ka faɗa in an ba shi haƙƙin shi ba ka son shi, ko kuma wancan da adda abun ɗan uwanka ne ko kuma abokinka ne. To shine Allah ce ba wanda ya zalunci. Alƙur'ani sun zo guda 15, da fa'un guda shida, da wawun guda tara. To dukkan zaka an ce wa man azlamu ko faman azlamu. To ba wasu na warware juna bane. Baiwa ina cewa ne yahi wani girma, kamar yadda malam yake faɗa, sai kuma ni sake cewa wani yahi wani, in ce Bello yahi kowa girma, sai sake cewa kuma Umaru yahi kowa girma. To ai kaga ko dai Bellon yahi Umaru girma ko kuma Umaru yahi Bello girma. Amma duk inda suka zo ba suna maimaita abu ɗaya bane. Can kai an ce wanda ya hana gina masallaci, ko wanda ya ƙirƙira mu ƙarya dingana ga Allah, ko wanda ya ɓoye gaskiya, haka dai suka zuwa har guda 15. To Allah ce wa ya fi zalunci irin mai ɓoye gaskiya inda yake ya san da ita? Sun san wannan annabin Allah ne, sun karanta a littattafansu, sun gani a aikace. Malam ya ce ko babu Alƙur'ani, ba a kawo komai ba, kawai ka zo ka yi gaba da gaba da manzo Allah, ka san wannan ba mutum ne irin ka ba. Kawai ka yi gaba da gaba da shi kawai, mutumin da ya wuce kawai in ya wuce sai a ɗauki lan tayin ana jin ƙamshin shi. Mutumin da kake ganin itace, duwatsu suna mai sallama, yana magana da abin da ke jama'at wanda baya da rai. To ai ka san ko haƙiƙa wannan ba su in sihiri ne, su je su gwada. Da suka ce mai manzo Allah ma'ana ɗan sihiri, shine ma ce to aiko ƙwaƙwalwar Yahudawa ta toshe da mushrikai, saboda tun da dai shi sihiri yake yi, to da sihiri yake yi, me yasa bai musu sihiri ya mai da su musulmai ba? Tunda ai ya sha wahala, an dake shi, an yi mene da ba irin wahalar da bai sha ba don su musulunta. To kaga da ya je musulunta ya wahala, ai gare mu sihiri lokacin isu musulunta. Ashe kaga ba sihiri bane. To Allah ya ce wa mallahu bi gafil amma ta'malun. Amma Allah ba marafkani bane daga abin da suka aikata tun daga farkon su har tun farkon duniya har tashin alkiyama. Allah ba marafkani bane, ma'ana ya san abin da kake yi, bayan ya sani kuma ya san ya sa a littattafai gaba ɗaya an rubuta, bayan ga littattafai an rubutawa, ya sa kuma mala'iku suna tare da kai suna shaida. Kuma duk inda mutum ya je aikata abu, wannan wurin yana mai shaida. Shi yasa ake son kake ganin bayan Allah in aka sallame sallah sai ga mutum zai tashi ya nafila ba'dal magaribi ko shafa'i da wutiri, sai ga ya dan matsa gaba can gaba ya sake, saboda mi? Nan yayi sallar farilla, wannan wuri ya shaida mai, yayi mai shaida a lahira, kuma can inda ya sallar nafila shi kuma ya shaida mai. Kaga kenan ya samu shaidodi daban-daban. Kamar an ka je idi, kaga mutum ya tafi hanyar idi daban, wajen dawowa ya dawo daban, saboda menene? Shi ma wannan wurin ya yi mai shaida. Tilka.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Tilka ummatan qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa mi Wala tusaluna amma kanu ya'malun.
ولا تسألون.
Can baya an karanci irin wannan, amma dukkaninsu suna ba da magana ne ba kala ɗaya ba, kowacensu tana ba da daban. Amma ita wannan tana amsa wa'annan Yahudawan da suke ganin kamar Annabi Ibrahim ba Yahude ne, shi kuma ɗan ɗansa Isma'ila ba Yahude ne, kuma saboda sun san da duk abin suke kawo haka, saboda matsalar Annabi Ibrahim ba Balarabe ba ne kawai, shi yasa suka ɗauka. Su kuma sun ɗauka wai abin jinsi ne, shi kuma addini ba jinsi ba ne, addini itiƙadi ne. Ba Yaurabe kake, Balarabe kake, Bahaushe kake, waye kake, in dai kuka yi itiƙadi to shi kenan. Allah ba ruwan shi da kala, sai dai yana amfani da abin da zuciyar mutum ta ƙudurta. Sai Allah ya ce ta wancan al'ummar da kuka gani, da Annabi Ibrahim ɗin, da Annabi Isma'il ɗin, da Ishaqa ɗin, da Yaquba ɗin, da ƴaƴan Asba ɗin, tilka ummatun qad kalat laha ma kasabat. Dukkaninsu Al'umma ce wadda sun rige sun wuce, abinda suka yi shi zai amfana. Ku kuma walakum ma kasabtum, ku kuma yana gare ku abinda za ku aikata ko ku kuke aikatawa. Ma'ana zaman ku ƴaƴan Annabi Ibrahim ko ƴaƴan Annabi Isma'il ko Ishaq ko Yaqub da sauransu ba zai fanshe ku a gurin Allah matuƙar ba ku yi aiki irin aikinsu ba. Wancan aikin nasu su suka yi kuma shi zai amfana. Ku kuma saɓonku da kuka yi ba zai cutar da su ba, saboda menene? Allah subhanahu wata'ala ba zai zalunci wata al'umma saboda wata al'umma ya mata hisabi ba akan saɓon da wata al'umma ta yi. Abin da ka aikata shine gabanka. In ka aikata saɓon Allah, to wannan abin kai zai cuta. In kuma ka aikin alkhairi, wannan abin da har wajiya kai zai amfana. Tilka ummatun adakalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Abin da suka aikata na laifin yana a kansu, ku kuma abin da kuka yi, su kuma abin da za su yi, su wannan na Yahudawan, laifin da za su yi su kuma yana akan, saboda sun ƙi musulunta, sun ƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ƙulu.
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Sai ya ƙulu sufaha minan nasi ma wallahu am qiblati allati kanu alaiha qul lillahi al-mashriq wal maghrib. Haka ne ko?
يهدي.
Yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim. A wannan ayat malamai sun ce aya ce wadda take ƙarar da duk wani uzuri na Yahudawa akan jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba su kaɗai ba, har kafirai. An san duka kafiran da suka taso ba wani abu suke yi bayan su ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana ya ce aiko shi aka su ce ba haka ba. To shine anan aka tabbatar da cewa wawancin kafirci, ma'ana duk kafiri yana ɗauke da wata wauta wadda ta fi, saboda duk wauta in ba ta kafirci bace ba wauta bace. A gurinka ne kake ganin wani ya zama wawa, amma a gurin Allah mai wayo ne. Ko duk wayon mai wayo in ba musulmi bane, kai kana ganin shi mai wayo a siyasa, mai wayo a kasuwanci, mai wayo a komai, amma kuma dolo ne saboda bai san addini ba. Ai kandan wannan za mu ji kissar Abu Jahal din. Abu Jahali sunan shi Abul Hakami, saboda tsabagen wayon shi da iya zancen shi da komai. Amma sai gashi da kasance wayon bai dora shi akan sanin Allah da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sai ya kasance ya koma ma mahi jahilci, ma'ana aka ce shi ake kiran shi Abu Jahali. Duk abin da kafirai Makka suke yi, suna ya za su yi su ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya ba su dama a nan, wanda inda ɗan adam yana da wayo, ma'ana da wayon da yi ko bari a hannunsa yake, da sun samu dama guda da za su ƙaryata ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne yanzu a nan kuna zaune a majalisa, ana zazzaune a majalisa ko ta sarki ce ko ta wani abu da haka, an taru manyan mutane. Allah ya kaddara duka mutanen suna da kayansu kamilallu farare da rawunna da cikakkat haɗuwarsu. Sai akwai mutum wanda ɓarawo ne. Sai wannan mutum, sai wannan sarkin ya ce, kun ga a yanzu a nan zuwa minti kaza, insha Allah zuwa minti ga kili bai wuce ma minti 5 ba ko 6, za ku ga ɓarawo a nan cikin mu, za ku ga ɓarawo ya zo ya yi sata, ya sa baƙaƙen kaya, kuma kila da gajeren wando ko hula baya da. To kuna gani to wannan shine ɓarawo, kuma shine ɓarawon da yake mana sata a wannan wurin. To kuma daidai sanda mutumin zai yake faɗin haka, wannan mutum yana wurin. To don Allah yanzu wannan mutum yana da wayo, ai ba zai tashi bai je ya satan nan, kuma ba zai je ya cire wannan fararen kayan nasa ba, ya je ya sa baƙaƙen kaya ya zo ya, saboda in ya zo ya tabbatar da maganar da wancan sarkin ya faɗa kenan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuna kallo a hankali za ku ji wawayen nan suna cewa ya aka yi muka juya alƙibla. Tunda an sani sanin kandan a koma Madina ana kallon sashe ɗaya ana yin sallah. Bayan an yi hijira an koma Makka, an koma Madina, aka ce wata 17 ko 16 ana kallon Baitul Maqdis ana yin sallah. To kandan haka su da masu Yahudawa abin da suke so, a'a kullum Abinda manzo Allah ya faɗa ya zo da wani abu wanda ya warware, sai ce to ai gashi ya ce kaza amma haka kaza ta faru. To anan inda suna da hankali, lokacin da aka juya manzon Allah alƙibla sai su yi shu, tunda ya ce ba mai faɗa sai wawa. To sai ya ce to tunda ya ce muna lalle mu ne wawa ya zama, to bari mu ƙyale. In muka ƙyale mu gani kenan maganar shi kenan, ashe yana faɗin maganar da ba haka ba, tunda an ce la yantiqu anil hawa, to yanzu ya faɗi maganar da ba haka ba. Amma ina, abin ba a hannunsu yake ba. Bayan an koma Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an zo ana kallon Baitul Maqdis ana sallah, saboda su da ma su Yahudawa suna kallon gabas ne, su kuma Isra'ila a Yahuda suna kallon yamma, saboda Annabi Musa ya gana da Allah ɓarayin yamma ga dutse ko kuma yamma ga icce, sashen yamma ga wannan bishiyar. Shi kuma ita kuma Maryam ta haifi Annabi Isa ne bayan da ta fita can gabas ga gari, mashariki kenan. To shi sai suka amfani suna bautar Allah ta ɓarayin gabaci, su kuma Yahuda suna bautar Allah ta ɓarayin yamma. Amma su abin da suka ɗauka a su shi sai Yahuda suka ɗauka a ɓarayin yamma nan Allah yake, don haka duk wanda bai kalli can ba to ba addini yake ba. Yahuda suka, Bani Isra'ila suka ce a'a, ai ɓarayin gabas can Allah yake, saboda can aka yi mai dawal iyazu billahi, kuma duk wanda ba can yayi addini ba shi ma bai yi ba. To ana haka shi sa aka karanta wannan ayata laysal bir an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal magharibi. Ma'ana su da suke kallon gabas suna addini ko suna kallon yamma suna addini, duk ba shine aikin birru ba, shine aikin da Allah ya tabbatar ba. To sai Allah ce sai ya qulu sufaha'u, da sannu wawaye suna cewa, sai ya qulu sufaha'u, wawayen da gaske suna cewa kai me ya samu musulmai, ta yaya ma wallahu an qiblatin lati kanu alaiha, ya aka yi misamu musulmai kuma sun canza alƙiblar da suke kallo. Kun ga abin nasu ma yayi yayi ne, a da suna yin nan, yau suna yin nan, a da suna yin nasu na Yahudawa, ma'ana suna kallon Baitul Maqdis suna yi, har suna ganin to ashe ba wani addinin ma kala ɗaya ne, tunda bai zo da wani saɓanin nasu ba. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukkanin hukunci kowane iri ne, in dai ba a sauke alƙur'ani ba, to zai bi koyi irin koyin Yahudawa, ba itikadi ba, a aikace. Saboda mi? A su adda littahi, to sai yayi koyi irin nasu, ba zai yi koyi da mushrikai ba. To sai ga yana suka ga yana koyi da, ma'ana yana kallon suke yi yana sallah, sai suka ganin kamar nasu ne. To lokacin da aka zo da wannan, sai suka yi wota, suka yi wannan magana, misayin musulmai an qiblatin lati kanu alaiha, wannan alƙiblata da suke sallah ya aka suka canza, kamar an tambaye musulmai. Kuma wannan har ya kasance ya ɗan ɗosanu a gurin ɗan wasu mutane daga ciki, za ga to abin da kamar ya zama juyin juyi kenan. Sai Allah ya ce musu a ku ba su ansa, qul lillahi al-mashriq wal maghrib, ai da gabas da yamma ko ina Allah yana nan, ma'ana duk da gabas da yamma duka na Allah ne. Don haka tunda shi adda ikon shi kuma shi adda addinin sa, in yace a kalli gabas ayi sallah shikenan samina wa dana, in yace a kalli yamma ayi sallah shikenan samina wa dana, in yace a kalli sama ayi sallah ko a kalli ƙasa, lillahi al-mashriq wal maghrib, Allah ta ko ina nashi ne, ya hadi man yasha'u ila siratal mustaqim. Kuma Allah subhanahu wataala shi yake shiryar da wanda ya so akan hanya madaidaiciya. Ashe mutum ba zai iya shiryar da kanshi ba a hanya madaidaiciya sai tare da sabab. Sabab Allah ba zai zo da kanunka ce yi kai abu kaza ba, a'a, sai dai ya haɗa ka da wani bawan Allah. Wannan ba zai iya wa annabin Allah ne, ya zo ya ce maka ga abin da za ka yi. In bayan annabin Allah ya wuce, zai iya zama malami ne wanda kai yarda da shi, kai yarda da adalar shi a imaninsa, a cikin addininsa 100%. In ya ce abu kaza haka ne, za ka ga wasu ba sai ma ka tambayi hujja ba, ina ya samu. Saboda tambayar hujja muna yawan faɗa, mutum ya ce a'a komai sai ya gani a ƙarara. To malai sun ce wannan alama ce ta jahilci, saboda duk alƙur'ani aka ce addini gaba ɗaya in ka raba shi kashi 10, to kashi 5 ko kuma kashi 6 dukkaninsu ba wai hujjoji ba ne ƙarara a zahiri. Ko yanzu mutum ya sani, ka ga salloli nan a ce a'a azhar sunanta azhar da raka'a 4 a azhar ayi a asirce, da magariba sunanta magariba da raka'a 3, biyu a bayyane ɗaya a asirce a alqur'ani. Isha'i raka'a 4 sunanta isha'i Biyu a bayyane, biyu a asirce a Alƙur'ani. To kaga dai wannan a ce ka nuna ƙarara, sai dai in ka yi tawili ko istinbadi, amma ba za ka ga wannan abun ba ƙarara ga su. Abinda ma su suke ƙalubalanta wani bawan Allah kenan akan wannan abun. To shi Allah subhanahu wataala ko mai ne yana yin shi a tsare, kuma sai aka ba su ansa cewa wannan Allah gaba da baya na Allah ne, kudu da arewa, gabas da yamma na Allah ne. Missa muka ce dama su kafirai an sabata a hannunsu, ai kowa bai son ka ce mai wawa, amma sai gashi a nan kalma Alƙur'ani ayoyi guda biyu suka wuto can baya. Can ya ce wa man yargab an millati Ibrahima in menene?
إلا من سفه.
Illa man safiha nafsa. Ba wanda ke kau da kai, wanda ke bijire mu addinin Annabi Ibrahim, sai wanda yake wawa har a karan kanshi. Kaga wannan aya ta yanzu ita tabbatar da cewa lalle haƙiƙa Yahudawan wawaye ne. Can kuma da aka cewa wai za lahum aminu kama amanan nasu, suka ce qalu anuminu kama amana sufaha'u. Da aka ce ku yi imani irin imanin sayyidina Abubakar, sai suka ce a wai su za su yi imani irin imanin wawaye, mutanen da hankalinsu da kuɗaɗensu da wayonsu da girmansu, su aje komai su bar gidajensu su tare gidan wani mutum ne wanda a zahiri ma, wal iyazu billahi, a zahiri ma talaka ne ko maraya wanda bai da komai. Sai Allah ya ce a'a, ala innahum humus sufaha, wannan su ne dai wawayen. Inda za mu fahimta har yanzu wannan kalma take tabbatar da cewa abubuwan da manzo da Allah Qur'ani ya gaya musu. A wannan ayat har yanzu akwai bayani na cewa mutum ba zai iya ƙaryata kan Allah ba duk wanda ya so. A lokacin da aka zo ana Makka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya kira mutane a lokacin musulunta, aka zo aka yi duk abin da ake yi, hababbansa shine Abu Lahabi ya faɗa mai wannan kalmar mai zahi. To sai Allah subhanahu wataala ya dawo mai da wannan kalmar. To wannan kuma Alƙur'ani ne. Alƙur'ani duk da dai akwai ma'anan saminati aw sahanati bi kairi min amislaha, akwai ayoyin da ba a shahe su, ayoyi na tarihi an ce ba a shahe su, haka kuma ayoyi masu ba da abin da zai faru can gaba ko ba a shahe su. A Allah ya ce tabbat yada Abi Lahabi wa tabba. Allah ya riga ya faɗa Alƙur'ani ya ce haƙiƙa Abu Jahali, Abu Lahab, wal afwan, Abu Lahab ya taɓe da shi da matar shi duka. Tabbat yada Abi Lahab wa tabba, ma agana anhu maluhu wa ma kasaba, sayaslan naran zata lahabi wa imra'atuhu hammalatul hadabi fi jidha hablum min masadi. Duka aka faɗi duk abubuwan take yi da ɗaukar itace da igiya a wuyanta da komai, duka Alƙur'ani ya faɗa. To da musulunci da wayo a hannunsu, da ba su faha'u ba ne, sai su zo da ita da mijinta su zo su ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Kaga da su musulunta, to da za a yi da wannan ayan kenan ko kuma wannan surar? Shin ɗauke ta za a yi ko kuma za a fassara, za a canza fassara kuma tare da sunan Abu Lahabi aka ambata a surar? Da yake ƙoƙarin da wayon ba a hannunsu yake ba. Haka kuma Allah ya hana su musulunta saboda ma liyasalan naram, domin Allah ya saka su a wuta. Da wayon kuma hannun sai su da sun musulunta sai a ce to manzon Allah, annabi ka ce tabbata da Abi Lahabi tabbata, yanzu ga Abu Lahab ya musulunta, to ya za a yi da wannan kalmar, da ya za a yi da Alƙur'ani? To da yake Allah ya rige ya tabbatar dole sai haka ta faru, Allah ya hana shi musulunta. Malai suka ce ai haka ma Abu Jahali yana zuwa yana wa manzo Allah izaya, manzo Allah in yana sallah yana zuwa yana cutar da shi, har yasa da aka ɗauki mahaifa aka zo aka ɗora mai. Shine Allah yake cewa ara'aita allazi yanha abdan idza salla ara'aita in kana alal huda. Allah yake ga Abu Jahal fa tare da tawakawa da tausayawa, wai wannan da kake cuta kana ganin yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza, shin ba ka gani ara'aita allazi yanha, ba ka gani wannan wanda yake hana, yanha abdan kenan, mai hana bawa na yayi sallah, shin bai sani ba? Ara'aita allazi yanha abdan idza salla, to ara'aita in kana alal huda, baka sani ko yana saman shari'a fa, ai bai kamata kai mishi haka, zai yi wa fa shi manzon Allah ne akan shari'a yake. Duka dai ara'aita allazi yanha abdan idza salla ara'aita in kana alal huda aw amara bit taqwa, ba gani ba ko da yana kuma ba gani yana umarni ne daga tsoron Allah. Duka dai Abu Jahal ake gaya mu wannan, amma da bai yaki sai Allah ce kai kalla la illan yantahi lanasfa an bin nasiya.
Nasiyatin kazibatin khadi'a. Yace wallahi in bai bari ba, tunda dai an ba shi duk wasu hanyoyi ya ƙi dainawa, to wallahi za mu sa ranar da za a yanka shi, a jawo wannan nasiya, wannan maɗigar tashi, a jawo ta a ƙasa har a kawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kwasan kisa ta faru a Badar, ko shiga an yi wannan bayani, wanda da Allah tashi aiwatar da wannan abu. Kaga tun an rige an faɗi wannan Alƙur'ani, da Abu Jahl na da wayo sai zai ce to ya musulunta, ya gani to yanzu wannan aya ya za a yi, za a ɗauke su ko za a basu ne? To da yake wayon hannun ba hannun shi yake ba. Da aka zo za a yaƙin Badar, ƴan ƙananun yara, malai asira suka yi, ƴan ƙananun yara wanda a fuska sai a ce an ce ba wanda shekara 10 cikin su, kowanne su ƙananun yara ba suka ishe manzo Allah, suka ce ya Rasulullahi, mu a nuna muna Abu Jahl za mu kashe shi. Abin sai kamar almara. Abu Jahl wanda ba kowa ya girmansa ba, amma suka ce a nuna musu. Shikenan manzo Allah ce su tahi. Suka je aka shiga ana ta nuna musu, aka ce musu kun ga wancan katon mutum, wancan mutum mai kama kaza, mai kama kaza, to shine Abu Jahal. To haka kuma suka same suka ratsa, su bi wannan, su bi wannan, su bi wannan, sai suka gaba da gaba suka je suka kai mai sara. Da suka sare shi, to Abu Jahal kalli ƴan ƙananun yaran nan, shi ma ɗauki takobi ya cire ma ɗayan hannu. Shi kuma ɗayan Abu Jahal ya duko ya sare wannan ɗan, sai saka takobi shi ma ya sare mai kai. A taƙaice dai jini ya rufe shi, sai Abu Jahal ya faɗo. To da ya faɗo suka taso suna zo suna tsera, suna ƙoƙarin su ga manzon Allah wannan cini da kashe, wannan cini da kashe. An ce dai asira sai da manzon Allah ce to ina hannun da aka ce ai shi ya sare mai hannu, sai aka ce zai ɗauko hannu, ya je ɗauko hannun, manzon Allah mai da masa hannunsa. Ka ji likitan likitoci. To a taƙaice dai har manzon Allah ce to da kai da kai kuka kashe shi. To abin da nake so mu fahimta anan, ai da mutum yana da dibara, kuma wannan zai iya tabbatar ma kowa a cikin mafarki kana ji kana gani a danne ma kai motsi ka kasa yi, kuma kana ji kai motsi tsiri ka kasa, saboda mi? Ashe ba ƙoƙarin ba a hannunka yake ba. Ashe musulunci in Allah ya kaddara ka musulunci zaka musulunta, kuma tare da taimakon Allah da kuma kai itikadi a zuciyarka. Kuma wanda Allah ya batar, a shi kenan hakika kuma Allah ya batar da shi. Mu je gaba.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس.
Wa yakunu rasulu alaikum shahida.
ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nas wa yakunu rasulu alaykum shahida. Ko?
نعم.
Wa mami?
وما جعلنا القبلة.
Wa ma ja'alna qiblata allati kunta ala illa lina'lama man yattabi ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibaihi wa in kana lakabiratun illa ala alladhina hada Allah wa ma kana Allah diya imanuhum inna Allah bin-nas lara'ufur rahim. Haka ne? Alqur'ani yake cewa wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nas. Akan haka tun daga farkon alif lam mim har zuwa min jannati wan nas. To haka sai Allah ya tattara gaba ɗaya yake ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan. Haka sai Allah ya tattara mu duka mu al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ummatan wasatan. Mu ne al'umma wadda an ce wannan wasatan yana da fassara guda biyu. An ce in ya zo da wasdu ana ne tsakiya ko wasdu, amma aka ce wasaɗan ana ne mu ne ƙoli ƙolin na can saman saman. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'u 'alan nas. Allah ya dora mu a saman kowace al'umma. Menene fassarar aya ko kuma menene take tabbatar da wannan ayat? Ayat suratul Ali Imran. Kuntum khayr ummatan ukhrijat lin nas. Kuntum khayr ummatan ukhrijat lin nas ta'muru bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi. Ko yake cewa ku ne Allah ya sanya ku al'umma, wa kazalika ja'alnakum ummatan, an sanya ku dukkanin ku wata irin al'umma wasaɗan litakunun shuhada 'alan nas, duk mu kasance masu yin shaida a ranar lahira. Mu kuma wa yakunu rasulu alaikum shahida. Mu sai aka kawo da ma'arifa anan, wannan dai rasulun wanda muka sani, wannan dai rasulun shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yakunu rasulu alaikum shahida, domin shi ko manzon Allah ya zama mana shaida akan mu. Wa yakunu rasulu alaikum shahida, Don mun manzon Allah ya yi shaida a kanmu. Haka ne ko? To, a nan malamai suka ce ta yaya ne za mu zamo shaida? An ce a ranar lahira, bayan an yi tashi, an yi tsayuwar alkiyama, an yi komai, an zauna, an zauna wannan shekara 50,000 ɗin da ake yi. Kowa ya yi shu, mutane sun shiga wani hali, mutane sun yi su ce kai ai wannan tsayuwar ta yawa. A je a samu annabi Adam, shine baban kowa. A je a gaya mai, a je ya zo ya roƙi Allah, a yi hisabi, wannan azabar ta yawa, kowa san inda yake. To kan dan nan a lokacin kowane annabi yana jayayya da mutanensa. Kowanne zai ce ma Allah na isar da saƙo. Sai a ce to, sai a iska mutanen annabi Nuhu, ku annabi Nuhu ya isar muku saƙo kun? Suka ce a'a, ma ja'ana min bashirin wala min nazir. Mu kan ba wanda ya zo ya same mu, Allah ba wanda, haba ai da an kawo mana saƙon Allah za a yi mu ga saƙon ka mu ki karɓa, ba wanda ya gaya musu komai. To shi kuma annabi Nuhu bai da shaida. Sai a ce to kai annabi Nuhu ka ce ka isar da saƙo, su wannan sun ce ba su da saƙo ba, ba su saƙo ba. Sai ce ya rasu ya Allah, al'umma annabi Muhammadu su ne shaida ta. A'a, sai ce to a kira su. Sai a kira, sai mu kawo suratul Nuhi ko ma'ana inna arsalna Nuha ila qaumi, a karanta ta farko har ƙarshe. Allah mun ji ga yanda yayi da su, ya kira su a waje, ya kira su a zaune, ya kira su a cikin jama'a, ya kira su a komai. Kai Allah dai har ya gano abin da yake ya ce kai rabbi la tazar alal ardi min al kafirin da yara innaka in tazarhum yuliddu ibadaka wa yudillu ibadaka wa la yuliddu ila fajiran kafara. To sai a ce to ku kun ji. Ya ce a to Allah ta yaya za mu yadda da shaidar su, su wannan ba su zamani tare da mu ba, ba su san mu ba, an ce su ma karkin zamani ma suka zo, shekara kin ta ma 10,000 da mu ko dubu kaza, ta yaya za su ce su ne shaida? Sai Allah ya ce to ku kuma ya za a yi ku ba da shaida abin da ba a yi tare da ku ba? Mu kuma sai mu ce Allah muna da shaida. To waye shaida ku? Sai mu ce manzon Allah shaidan mu. Ai Allah ce okay, manzon Allah ce to aiko shaida ta kai shaida, shikenan, wa yakunu rasulu alaikum shahida. To wancan su je a musu azabar da ake musu a wuce, a zo ko ne dai annabi ko ne mursali ɗai bayan ɗai sai an kawo al'umma shi an ce yayi, in suka tuha ƙaryata sai a ce to su ba da shaida. Lokacin aka ce su ba da shaida, wannan shaidar in ba su kawo ba, ma'ana sai aka ce su ba da shaida, sai ka sai al'umma annabi Muhammadu mu za mu ba da shaida. In muka ba da shaida, manzon Allah sai ya ansa. In ya shi ma ya gaya ma Allah haka ne, shi kuma Allah sai ya tabbata. Shine a cikin suratul Buruj, wa shahidun wa mashahud, ma'ana da mai shaida da wanda ake shaida akan shi. A haka suka taya generation by generation har dukkanin annabawan nan gaba ɗayansu. To wasu suka ce a to nan kuma da aka ce wa yakunu rasulu alaikum shahida, a ɗayan ɓarayi kenan, a can muna shaida su, mu kuma manzo Allah ke tabbatar da wannan shaidar tamu. Sai aka ce to a ɗayan fassara kuma bayan mun yi musu shaida, masu awon da aka azaba an yi musu azaba, to daga cikin mu kuma akwai wanda za su kankame su ce su kuma ba a kawo musu annabi ba. To nan kuma dan uwanka ba zai ba da shaida ce a an kawo, saboda ba za ka ce ƙarya ne, dama maƙina ne. To sai shi kuma Allah ta'ala ya ce to ku manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aka ƙasar sako da ya ce ya isar da sako, sai Allah ya ce to haka ne. Su kuma ya ce isar da sako akan wanda suka kibe shi, su ma sai Allah ya azabtar da su. To da wanda dai ya bi da wanda dai bai bi ba, duka dai manzon Allah shine ke shaida komai. Wa yakunu rasulu alaikum shahida. Amma duka wannan wa ma ja'alna an qiblatil lati ka
وما جعلنا القبلة
wa ma ja'alna alqiblata allati kanat alaiha ko ya ce wannan alqiblar duka bai sanya ta da komai ba sai dai ni illa li yakunu sai illa la'allama, sai don Allah ya san man yattabi ar-rasula, wane ne wanda zai bi manzo.
إلا لنعلم
Saboda bin manzo baka da zaɓi. Dama ya ce la yu'minu ahadukum hatta yakunu hawahu tabi alma ji'tu bihi. Yace imaninka ba zai cika ba sai mi son rayuwarka, son zuciyarka ya bi maka abin da duk zo da shi. In an ce alƙibla tana gabas yau, kawai ka ji a'a, ai dama ba kana gabas sallah ba ne, ba kana yi masalla ba ne. In an ce ma'ana duk abin da Allah ya ce a dinna ma ce wa ma atakum rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ma'ana duk abin da ya zo ya ce muku gashi, to kawai kama shi hannu biyu, kai ko da wani tsira na kawai kama, saboda me? Manzon Allah ce ai. Haka kuma duk abin da ya ce a bar shi, komai son da kake mai, duk wanda kake son wannan abun, ka bar shi saboda manzon Allah ya ce a bar shi. To wannan ba a sa wannan abun don komai ba Sai dai a iya gane wane ne yake bin manzon Allah da gaske, kuma wane ne yake bin manzon Allah a son rayuwar shi. Wannan ayat, a lokacin da aka yi yaƙin Uhud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi duk abin da ake yi. Sai na Abubakar da aka sauke mai wancan ayat, ayan ta zo cikin akan kissa yaƙin Uhud, yake cewa da Allah ya ce wa minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Sai na Abubakar ya ce wallahi da ba Allah ya faɗa ba, to shi bai yi tunanin akwai mai bin manzon Allah din duniya ba. Kaji imani kenan. Ashe akwai a wannan ganin da suke yi, akwai mai bin manzon Allah din wani dauɗa duniya? Ai kaga dauɗa duniya kenan. Saboda mi? A lokacin yaƙin ne Abdullahi bin Ubayyu ya yanke mutane sullusi, ya yago da to sanda in ba a wannan lokacin ba, ba za a iya gane haƙiƙanin munafuncin shi ba. Saboda mi? Saboda sai da wannan abun ya faru. Shine Allah ce lina'allama. Amma fa Allah ba yana ne don shi kan rankan shi ya sani ba. Duk inda Allah ya zo, alƙur'ani ya zo lina'alama, ba wai don Allah bai sani ba yana son ya sani. A'a, domin dai a bayyana ma sauran mutane wannan mutanen suna bi ba don Allah ba. Man yattabi ar-rasula. To duk ko wanda ma'ana a gane wanda yake bin Allah da gaskiya. Wanda mimman yanqalibu ala aqibai, da wanda kuma zai juya a baya bayan ya ga gaskiya ya koma a tafiyarsa, da wanda kuma ya gani gaskiya kuma ya bi. Wa in kana lakabiratun, ko da ko wannan abun yana da nauyi. Wa in kana lakabiratun illa allazina hadallah. Sai dai duk nauyin abun Allah na yi domin ya shiryar da al'umma ne, kuma a ga wanda yake bin Allah da gaske, akwai wanda yake bin Allah da ra'ayin shi. Wa ma kana la yudi imanuhu, suka ce to mun
Liyudiya imanuhu.
Wa ma kan li, na'am, wa ma kan lahu, haka ne?
Wa ma kana Allah liyudiya.
Allah bai kasance mai na tozartar da ake suka yi imani, liyudiya imanu. Saboda mi? Ai to an ce an juya alƙibla a yanzu, to mutane da suka yi sallah kan dan a juya ta kuma sun rasu fa, to su kawai ya aikin su yake? Allah ce a'a, ai hukunci bai ishe su ba, dama ba kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Yanzu ne wannan hukuncin ya sami wannan da aka ishe yanzu, to su kuma yanzu hukunci Allah ba zai tozartar da aikin da suka kasance to lidi imanu inna la bin nas la ra'ufur rahim. Allah haƙiƙa gurin mutane mai rahama ne, mai rosoron jin kai ne. Ko mene na Allah yana yin shi gwargwadon yadda mutane suke ɗauka, ba wai tuna wancan sun rasu ba, a'a, to yanzu su ba su da addini ba. Wannan daga yanzu da aka juya alƙibla, to daga yanzu ne za ta fara aiki da mutane suke raye, wanda kuma suka tafi a gidan gaskiya, wannan kuma lahi bai shahe su ba. Kasantuwar lokaci ya rige yayi, za mu aje nan, a sai kuma gobe in Allah kai mu rayuwa mai albarka. Don haka in akwai tambaya, in babu tambaya kuma za a yi addu'a a tashi. Na'am. To malam, akwai tambaya? To za mu aje nan kenan. Abinda muka daidai Allah ya ba mu ladashi, wanda muka yi kuskure Allah shi ya yi mana, ya gafarta mana gaba ɗaya. Allah ya albarkaci rayuwarmu, ya wa iyayenmu da ƴan uwanmu da jagororinmu da zuriyarmu gaba ɗaya albarka. Wannan azumin da ya rage kuma Allah ya samu daga cikin za'inta a wuta. Kuma Allah duk wasu al'amura na rayuwa wanda yake tsanani Allah ya sani, Allah ya ɗauke mu al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Akar maka Allah kai mana addu'a.
Fatiha da salatul Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir rahim. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق.
آمين.
الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب
Fatiha. Alhamdulillah.